Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Direban gidanmu, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Umma, karki ce haka, ki gafarce ni, na yi alkawarin ƙwato mana haƙƙinmu ko ta wani hali. Ta wani hali kenan? Auren yarinyar ne kaɗai mafita. Kana tunanin wani mahaifi ne zai ɗauki ‘yarsa ya ba wa fasiki? A gayyace ya kalli Umma ya ce, kina nufin kin yarda Umma zan iya aikata zina? Ni ɗanki ne na halak, dan Allah ki daina jifana da wannan kalaman. Ban ce kai mazinaci ba ne, amma kana tunanin akwai wanda zai yarda a cikinsu cewar baka aikata ba bayan kun shafa kusan awa 8 ko 2 a ɗakin? Kai ya dafe yana nadamar abin bin ta ciki da yayi, bai taɓa tunanin za ta mai sharri haka ba. Yanzu me ya mafita? An jima zan je gidan saboda makullin motar Janan ma yana hannuna. Ina so ka tafi yanzu don bana so a ce an mamaye abin da ya faru a shekarun baya da suka wuce. Jikinsa a sanyaye ya tashi ya fita. Ummi na kuka ta bi shi, yaya bana son abin da ya faru da mu ya sake faruwa, don Allah kar ka je. Dafa kanta yayi yana murmushin ƙarfin hali ya ce, kar ki damu, zan dawo lafiya lau insha Allahu. A ɓangaren su Fauziya kuwa sai da Abba ya kai ta asibiti aka tabbatar masa da lafiyar ta kalau, sannan suka wuce gida. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir, kai ka ce da gaske duk abin da ta faɗa wa Abba gaskiya ne. Mami, Janan da Fahad duk suna falo hankalinsu a tashe suna jiran zuwan su Abba. Ai kuwa suna jin hon dukkansu suka fito sun yi cirko-cirko. Mami ce ta karasa wurin Fauziyar ta rikota. Falo suka koma duk suka zauna. Wai me ya faru da Fauziya ne? Ajiyar zuciya ya ce, Allah dai ya takaita, amma da ya lalata mata rayuwa. Waye wannan? Suka faɗa a tare. Wannan yaron Aliyu mana, ai na saka amin arrestin nashi duk inda yake. Tuni Janan ta miƙe a tsaye, wani Aliyu Abba? Direban gidan nan mana, wai yaron nan ni zai ci amana? Dubi duk abin da nake masa amma baya godiya. Har ya yaga mata riga yana neman ta ta ƙarfi, sai shiga ta yi ta kulle kanta a ban ɗaki. Ai dama mutum ba abin yarda ba ne. Don wa zai yi tunanin Aliyu zai yi haka? Mami ta faɗa. Janan ko ta san da bai ta rasa me za ta ce ma. Kallon Fauza kawai take yi. Abba, ka yi masa hukunci mai zafi, Fahad ya faɗa. A hankali ta furta, bai aikata ba, ba zan taɓa yadda a ce Aliyu zai yi haka ba. Da gudu ta shiga ɗakinta tana kuka. Me yasa haka? Me ke faruwa da ni ne? Ki ji ni da yarinyar nan. Baka ji me ka ce ba kai ma? Yarinya ai yarinya ce. A hakan kike cewa za su iya zaman aure? Mu bar wannan maganar yanzu. A to. Tana zaune a ɗaki tana ta kuka don ta rasa mafita. Shikenan a karo na biyu ta rasa masoyi, ta san Abba ba zai taɓa yarda ya bata shi ba. Tun da har haka ta faru kuma dama soyayyar a ɓoye suke yin ta don ta san babu yadda za a yi Abba ya aura mata direban ta cikin sauƙi. Tana cikin yanayin nan ta ji muryar Abba yana faɗin arresting a tsawace. Da sauri ta tashi ta fita falo, idanuwanta suka sauka akan Aliyu yana faɗin, Abba, ku tsaya ku fahimce ni, wallahi ita ta neme ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Janan ta faɗa tana kuka. Da sauri ta ƙarasa gaban shi, me yasa ta bugo waya tana neman taimako kuma aka ce ita ta neme ka? Kallon ta yi idon shi jajir ce, wallahi ba ni na neme ta ba. Ita ta ce na raka ta hutar za ta kai wa wata mata kaya, kuma ta ce ba za ta iya shiga ita kaɗai. Abba ya wanke shi da mari, rufa mun baki. Janan ta jiyo ta kalli Abba ta ce, bai aikata ba Abba. Janan, baki da hankali ne? Mami, da hankali na, ku duba ku gani. Akwai kissar wani malami da yake cewa duk macen da ta ce an mata fyaɗe a duba a gani da takalmi ta shiga ɗakin ko kuma babu. Idan da takalminta ta shiga to tabbas ita ta kai kanta, idan kuwa babu takalmi to da ƙarfi aka ja ta. Sannan kuma ta yaya Aliyu ya kai Yaya Fauza hotel? Idan ta ƙarfi ya yi mata babu yadda za a yi su shiga, saboda ma'aikatan ciki ai ba mahaukata ba ne. Sannan me yasa ta ba Aliyu bayan tana da motar ta? Aliyu baya da kuɗin kama ɗaki a katafaren hotel kamar Najma. Sannan rigar Yaya Fauza ta gaba ta yage ba ta baya ba. Kin ga kuwa duk zancen ta ƙarya ne, ko da a ce Aliyu yana neman ta to tabbas ta amince ta kuma yarda, sannan ita ta kama masa ɗaki a wannan hotel. Abba, ƙarya take wallahi, Fauziya ta faɗa tana kuka. Ki rufa mun baki munafuka, Fahad ya faɗa yana huci. Abba, tabbas akwai duba a maganar Janan, kin cuce ni Fauziya.
Ban yi miki wannan tarbiyyar ba, Mami ta faɗa tana kuka. Abba da kanshi ya fara dukan Aliyu, sannan ya ba da umarni a kai shi sai har sai da ya neme shi, a kuma ba shi abinci sau ɗaya a rana, sannan kar a yarda da belin. Abba, yi min shiru Janan. Aliyu ya ciro key daga aljihunsa ya miƙa wa Fahad, ga key ɗin motar ku. Juyowa ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. A lokacin ya ƙara ƙudurar cewa sai ya shayar da su ruwan baƙin ciki wanda ba su taɓa tsammani ba. Suna fita da shi Janan ta durƙushe tana kuka. Na dawo kanki Fauziya. A gigice ta ɗago kai ta kalle shi. Ni kike neman zubdawa daraja da kima ko? Kai ta girgiza tana kuka. Wallahi ƙarya yake Abba, shine ya ce idan ban je ba zai kashe ni, ya je ya wurga gawata inda ba za a taɓa gani na ba. Shi yasa na yarda na bi shi. Rufa min baki munafuka. Fahad ya kalla ya ce, ka kulle min Fauziya a ɗaki, kar ka yarda ko falo ta fito. Duk abin da take buƙata a kai mata ɗakin, a ƙwace system ɗinta da wayarta. Har sai na gama bincike a kansu. Mami dai kallon su kawai take tana hawaye idan ta san duk abin da ya faru da 'ya'yanta laifin mahaifinsu ne. Ummu ko ganin har dare yayi Ali bai dawo ba, ta san tabbas akwai matsala. Kallon Ummi ta yi ta ce, to ko dai zaki ba Aliyu ne? Umma, ki bari sai gobe saboda yanzu dare ne, kuma kin san muna da nisa sosai. Cikin ƙauyen su kuma cikin gari mota ma za ta yi wuyar samu. To shikenan, Allah ya sa dai lafiyar salo, duk da dai na san ba lafiya ba. Haka ranar suka kwana cikin rashin kwanciyar hankali. Washe gari tun sassafe Ummi ta dama masa koko, suka siyo waina suka ci. Sannan ta gyara ko ina a gidan. Kusan ƙarfe 10 ta shirya. Umma ta bata kuɗin mota dan a daidaita yana da tsada, ga wahalar samu daga ƙauyen nasu zuwa cikin garin Kaduna. Umma, ko dai bari zan yi sai zuwa anjima, don na ga jikin naki babu daɗi sosai. Ciwon kai ne kawai, kuma na ji ɗan dama dama, ina son mu ji halin da Aliyu ke ciki, tun jiya bai dawo ba. To Umma, Allah ya sauwaƙe, bara na je. Sallamar da aka yi ya dakatar da Ummi daga shirin fitar da take. Zuhra ce ta shigo kanta a ƙasa, ta zo ta gaida Umma. Umma ta amsa cikin jin daɗi. Umma, dama jiya ne Aliyu ya zo ya ce min dai yana cikin matsala, amma in taya shi addu'a zai je cikin gari ya dawo. Sannan ya ce idan ya dawo zai zo da dare, na ji kuma shiru bai zo ba. Sai ɗazu na ji labari a wurin Nura wai har yanzu bai dawo gida ba. Shi ma so yake ya je birnin. Wallahi ko mu ma ba mu san dalilin rashin dawowar tashi ba, tunda bai saba haka ba, amma yanzu zan tafi cikin birnin in gani. Umma, idan babu matsala zan bi ta, Zuhra ta faɗa tana kallon Umma. Kin tambaya a gida? Na ce musu nan na taho don ganin ko lafiya, na san babu matsala idan na bi ta. Oke, Allah ya kiyaye ku. Amin, Umma suka faɗa a tare. Suna cikin mota Zuhura ta ce ma Ummi, to yanzu ina muka nufa? Gidan da yake aiki. Kin san gidan? Farin sani ma. To ba damuwa. Sun isa ƙofar gidan lafiya, amma shiga cikin gidan ya faskara. Alhaji Hashim Commissioner of Police ne, shiga gidansa ba zai zama abu mai sauƙi gare su ba. Dan ma Ummi ta yi dabara ta ce ma security ɗin wajen Janan suka zo. Da farko abin da aka fara tambayar su shine compliment card, ba su da shi. Wani daga cikin securities ɗin ya ce, ka ji wannan makaryatan, wai wajen Janan suka zo babu compliment card, babu waya da za su kira ta su ce sun zo, wai kuma su ƙawayenta ne. Haha, amma dai ba su da hankali, ka dube su a haka ne suke ƙawayen Janan. Kai, wannan zance ne. Mai gadin ya tausaya musu sosai, amma baya da wani iko da ya wuce buɗe gate da rufewa. Sun ga wulakanci da gaskanci, dukkan su ransu ya ɓaci, musamman dariya da cin mutuncin talauci da suke masu. Sun fi awa 2 a zaune a bakin gate tun suna roƙon su har suka gaji suka daina. Sai wani security ne da ya ga sun kafe sun ki tafiya, kawai ya ɗaga waya ya kirawo Janan yana dariya. Yana sanar mata ga wasu 'yan ƙauye sun zo gurin ta, yi ƙawayenta ne. Ba su da ko waya kuma babu card a hannunsu. Daga ɗayan ɓangaren Janan ta yi dariya ta ce, ba su wayar na tambaye su. Miƙa masa wayar ya yi, Ummi ta yi saurin karɓa ta kara a kunne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ce min ke ƙawata ce, amma ya aka yi bani da contact da ke? Ni ƙanwar Aliyu ce, ban san kowa ba a gidan nan sai ke da yake yawan magana. Dan Allah ki ba mu dama mu ganki dan mu san halin da ɗan uwanmu ke ciki. Oke, ba mu wanda ya baki wayar. To, ta faɗa tare da miƙa masa. Hello Hajiya, ka shigo da su cikin babban falo. Oke, dariya ya ce, to ƙannan Ali direba, ku shigo. O dama ƙannan Ali ne. Haha, no wonder na gansu a haka, wani ya faɗa yana sheƙa dariya. Mai gadi ko sai barka yake masa cike da tausayawa don ya san Ali mutumin kirki ne. Janan kuwa da sauri ta sako zuwa babban falo ta tarar da Mami zaune tare da bakinta.
Ina zuwa na ga kin sako da sauri. Sai da ta fara gaida bakin sannan ta ce, "Wallahi mami, baki na yi yanzu mudan zai shigo da su." Ok. Tana tsaye har suka shigo. Ummi sai kallon gidan take tana ganin yadda masu kuɗi ke cikin aljannar duniya. "Sannan ku da zuwa," Janan ta faɗa tana murmushi. Suka amsa sannan suka sunkuya suka gaida su mami. "Ya sunan 'ya'yan nawa?" Mami ta tambaya cikin barkwanci. Su ma suka ɗan saki rai suka faɗa mata. Kallon da nan ta yi ta ce, "Ki kai su falon baƙi ko naku ko kuma ƙaramin falo?" "A'a, bedroom ɗina za mu." "Ok, ba damuwa, kuma ji." Tashi suka yi suka bi ta. Bayan sun shiga dukkansu za su zauna a ƙasa, ta yi saurin ci, "A'a, don Allah kar ku zauna a ƙasa, ga sofa ga gado." Zuhura ce ta yi murmushi suka zauna kan sofa. Ita ma zama ta yi kusa da su ta ce, "Sannun ku da zuwa yau." Wasu ka amsa. Amma ni Ummi na je na yawan faɗa min a matsayin ƙanwarsa. Murmushi ta yi ta ce, "I, wannan Zuhura ita ce wadda zai aura." Gabanta sai da ya yi mummunar faɗuwa, ji ta yi kamar an cika mata mashi a lokacin da Ummi ke faɗa mata. Ummi ta lura da hakan, dama ta faɗa ne don ta kular da ita. "Bai taɓa baki labari na ba ne?" Zuhura ta tambaya. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Yana faɗa min, amma manta sunan nake." Ta faɗa ne kawai don kar Zuhura ta ji haushi. Ai na san dole yi maganar ta yadda yake ƙaunar ta. In bara na kawo muku ruwa, na san kun sha hanya. A'a, ki bar shi, mu dai kawai mun zo mu ji ko lafiya yaya Aliyu bai koma gida ba tun jiya. Kar ki damu. Bara dai na kawo muku ruwan. Da sauri ta tashi ta fita. Ummi ta kalli Zuhura ta ce, "Ga yadda aka ƙawata gida da kuɗin mu." "Kuɗin ku kuma?" Zuhura ta tambaya. "I mana, kuɗin mu, mu talakawa mana. Ai har ki dama, amma kin san me?" A'a, sai kin faɗa. A yadda ake cewa masu kuɗi na da wulakanci, sai na ga sauƙin kanta sosai, tana da mutunci da sakin fuska na munafurci ba. Maganar zuciya ta yi wanda bata san ya fito fili ba. Sai ji ta yi Zuhura ta ce, "Kamar ya?" Sauri ta yi ta canza maganar da faɗin, "Gashi sun saka yayana a matsala ba mu san dalili ba. Insha Allah komai lafiya. Ni wallahi haushi nake ga ɗakin nan, wai duk girmansa na bacci ne kawai." Murmushi Zuhura ta yi ta ce, "Amma kamar ya taɓa ce min ya tsani wata Janan, wannan shegiyar Janan ɗin 'yar Zaria ce. Ta so raina masa hankali ta matsi." "Oh, na yi tunanin wannan. A'a, wannan ai tana da kirki ba kamar waccan ba." Dariya Zuhura ta yi ba tare da ta fuskanci komai ba. Janan kuwa tsayawa ta yi jikin step ta yi kukan bakin ciki, wai Aliyu yana da wadda zai aura. Sannan ta goge hawayenta ta je babban kicin ta ba da umarnin a kai bakinta abinci da fruit. Sannan ta ɗauki plate ta koma ɗakin. Fridge ta buɗe ta ɗauko lemu da ruwa ta ɗora kan plate ɗin, sannan ta ɗauki cups guda biyu ta nufo inda suke ta ajiye. "Bismillah." Ruwa suka zuba suka sha, sannan Ummi ta sake tambayar ta Aliyu a karo na biyu. "Na fi so sai kun ci abinci kin huta, yanzu za a kawo maku. Dan Allah ki faɗa mana gaskiya, ko dai ya mutu ne yake son ɓoye mana?" Zuhura ta tambaya. Ajiyar zuciya ta yi ta kalle ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, Aliyu yana raye. And I'm very sure lafiyarsa ƙalau." "To idan haka ne yana ina?" Ummi ta tambaya. "Kin san ai." Knocking da ake na ƙofa ya sa ta yi shiru tare da cewa, "Shigo." Yan aikin su ne suka shigo, hannunsu ɗauke da tire da abinci da plate, sai plate ɗin fruit. "Bismillah, ku ajiye." Ta yi musu umarni. Bayan sun ajiye sun fita sannan ta juyo ta kalle su. "Ai ya faɗa muku abin da ya faru jiya ko?" "Eh, amma wallahi yaya ba shi da laifi, ba zai taɓa iya aikata zina ba." "Haka ne, ni ma zan shaide shi akan hakan, amma matsala ɗaya da suka zauna ɗaki ɗaya a hotel, kuma da Abba ya zo sai ya gudu, shi yasa kowa ya shiga zulumi akan shi ya ja ta ko ita ta ja shi. Amma kin san idan mahaifinku ya zo a lokacin yaya baya da wani uzuri, zai iya fuskantar kowace matsala. To yanzu dai Abba ya sa an tafi da shi saltin jiya, ita ma ya Fauziya ya saka an kulle ta a ɗaki, sannan ya ce babu beli. Na shiga uku ne Ummi, me zan ce wa Umma? Me yasa rayuwar mu ke tafiya a haka?" Zuhura ta rugo Ummi tana kuka. Hakan ne yasa Janan ta ji hawaye ya sauka a fuskarta. "A yanzu ko ganin sa ba za mu iya yi ba?" Zuhura ta tambaya. "Za mu je da ku ku gan shi." Da sauri Ummi ta tashi ta kalli Janan, "Dan Allah mu tafi yanzu, ki taimaka mana." Tausayi ta bata sosai, don haka ta tashi ta ɗauki mayafi sannan ta ɗauki jakarta ta kalle su. "Za mu je mu fara yi wa mami sallama, amma dan Allah ku goge hawayenku. Ku kiran ku kar ta gane wani abu bare ta hana mu zuwa." Haka suka tashi jiki a sanye suka fita. Mami still tana falo. Zanan ta zauna kusa da ita ta ce, "Mami, ina son kai su gida, gashi babu direba. Ina moto? Kin san mato ba yawan zama yake ba, bai ta kuma ya fita da Abba."
To ya za a yi, mami? In yi driving ɗin? Ina tsoron faɗan mahaifinku Janan. Zan dawo kafin ya dawo insha Allah. Okay. Ki kiyaye Janan, kar ki ja mana faɗa insha Allah. Ki je ɗaki na ki ɗauko masu laces guda biyu da turaruka ki ba su tanki. To mami. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Zuhura ta faɗa. Ummi ko ba yabo ba fallasa, da sauri Janan ta shiga ɗakin mami ta ɗauko komai. Kamar yadda ta faɗa suka yi wa mami sallama suka tafi. A ƙofar police station ta yi bakin suka shiga. Lokacin da aka fito da Aliyu sai da Janan ta yi mungun firgita, dan kana ganin shi ka san ya sha duka. Ummi ko kuka ta fara yayin da Zuhura ta dafa kai tana karanto addu'o'i. An zalunce ka yaya, Allah ya saka maka. Idris, amma akan me za a dake shi haka? Umarni ne daga wurin kwamishina. A wani dalili, akan me? Shiru kawai suka yi don ba san me za su ce mata ba. Tab, wallahi zan wa Abba magana, amma akan me bayan ba shine da laifi ba? Ummi ya kira sunanta cikin dakiya. Kallon shi ta yi ba tare da ta amsa ba. Ina fatan ke da Umma duk kuna lafiya. Iyaye, me yasa ba za su ba mu belin ka ba? Kar ki damu, ko shekara nawa zan yi a nan dole zan fita. Ba su wani daɗe suna magana ba suka tashi suka fita. Har ƙauyen su Janan ta kai su, sai da suka fara sauke Zuhura a ƙofar gidansu sannan suka wuce. Janan kamar ba za ta shiga gidansu Aliyu ba sai da Ummi ta roƙe ta sannan suka shiga. Umma na ganin su ta miƙe tsaye. Ummi, ya ake ciki? Ina Aliyu yake? Ki kwantar da hankalinki Umma, yanzu ma daga gurin shi muke, an kulle shi ne akan dai matsalar da ta faru jiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wani irin zalunci ne. Janan ta karaso kusa da ita ta ce, Umma ki yi haƙuri, insha Allah komai zai zama normal. Ummi, wace wannan? Ita ce Janan. Me yasa kika taho min da ita? Me za ta min? Faduwar gaban Janan ta yawaita. Idan har mahaifiyar Aliyu ba ta ƙaunar ta, ta ya rayuwarsa za ta ci gaba da tafiya da Aliyu? Fitar mana daga gida, ta tsinkaye muryar Umma na faɗar haka. Har ƙasa ta durƙusa tana kuka ta ce, don Allah ki yi haƙuri, kar ki yi sanadin raba ni da Aliyu. Rabuwarki da Aliyu ta zo tunda har ba za ki iya kufutar da shi daga wannan ƙazafin ba. Zan yi iya bakin ƙoƙarina. Na yi miki alƙawarin Aliyu zai dawo gida gobe insha Allah. Idan kuma bai dawo ba fa? Ta yi rauro da ido ta ce, zai dawo da izinin Allah. To ki sani idan har Aliyu bai dawo gida gobe ba, babu ke babu shi. Ban tsane ki ba, ina miki haka ne don ki gane irin yadda Aliyu ya ɗauke ki a zuciyar shi. To Umma, na gode. Jikinta a sanye ta yi masa sallama ta tafi. Ummi ta yi tsaki ta kalli ledar hannunta. Umma, har da bamu las da kuɗi. Akan me? Wai kyauta ce. Umma, kin ga ko yadda aka ƙawata gidan wani tangame mai kamar aljannar duniya. Ki rabu da su, sakayya za ta zo nan ba da daɗewa ba. Ba tana son Aliyu ba, in har na ga ta saka an saki Aliyu a gobe, tabbas zan yi amfani da wannan damar a ɗaura masa aure nan da wata guda. Wallahi ni duk haushin su nake, ita kuwa Zuhura sai yabanta take. Ita ma dan bata san wace ita ba shi yasa take yabanta. Yanzu wannan kayan aje su za mu yi har sai ranar da ta shigo hannunmu za mu ba ta tsiyar su. Tana shiga Umma ta sanar mata da su Raihan sun zo suna ƙaramin falo. Da sauri ta nufi ɗakin cike da zumuɗi. A har da wannan ƴan rainin hankalin aka zo. Lubna ta yi dariya ta ce, darajar bestie kika ci da ba zan zo ba. O, zuwan shi ne kenan ba naki ba. I mana, aini na rasa tsakaninku da bestie, ko dai sinacin kike sanya mu. Ai to ya san abu a duhu. Ai ko baki isa ba. Ke dai kawai ki kama kafa da ni, ko ba haka ba Rehan? Haka ne kawas, dan bestie yana mungun yanki. To kin ji fa. Ai baki isa ba. Na ji, bara na kawo maku ruwa. Dariya Rehan ta yi tare da faɗin, ko dai a ruɗe yake, baki ga ruwa a gaban mu ba. Dafa goshi ta yi ta ce, wallahi ko ina cikin matsala Rehan. Labarin komai ta ba su da yadda suka yi da mahaifiyar Aliyu, sai dai bata faɗa musu ga dalilin rufe shi ba, ta dai ce yayi wa Abba laifi ne. Wallahi mungun mamaki kike bayan Janan. Mamakin me? Aike ce kika rasa min son Aliyu. Don haka duk abin da ya faru, ko alkhairi ko sharri, to ke ce sanadi. Ni kuma ki ji za ta min sharri Raihan. Gaskiya ce, gani nake kamar an yi min asiri. Na rasa wani irin so nake wa Aliyu. Wallahi har ya zarta son da na yi wa Salman. Baki iya soyayya ba Janan, sannan kina soyayya da wanda bai dace da ke ba. Babu rashin dace a soyayya, kuma soyayya ba ta shawara. Kiga irin cin mutuncin da nake wa Aliyu, amma a yanzu shi nake so ya kasance abokin rayuwata. Cap, to babu yadda Allah baya yi, mu dai fatan mu Allah ya zaba miki mafi alkhairi. Amin mai Raihan, na san Aliyu alkhairi ne a cikin rayuwata. Kallon ta kai Raihan take, ita kam kawai haka nan ta ji ba ta son tarayyar su da Aliyu. Lubna ko tsokanar ta take akan ta ga kyakkyawa ta dafe masa. Sun shafa kusan awa 2 kafin su mata sallama su tafi.
Bayan sun yi sallar isha'i sun ci abinci, Abba ya buƙaci ganin su a babban falon gidan. Janan ta ƙudurin niyyar za ta faɗa masa cewar ya saki Aliyu don ba shi da laifi, ko da zai kashe ta, za ta tsaya da ƙafafuwanta don ƙwatar masa haƙƙinsa. Su huɗu ne a falo, Abba, Mami, Fahad, Janan. Dukkansu sun yi shiru, Abba ne ya fara magana da faɗin: "Zan saka a saki yaron nan sannan na sallame shi, ba zai sake aiki a gidana ba. Ita kuma Fauziya zan mata horo mai tsanani don sai ta yi wata bata fita ko ina ba. Idan ta fara samun carry over za ta natsu ta san mahaifinta cikakken ɗan sanda ne kuma baya da wasa." Janan ji ta yi kamar an saka ta a aljanna, cikin sauƙi za a saki Aliyu. Hamdala ta yi a zuciyarta, ko babu komai ta san Umma ba za ta hana ta Aliyu ba. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.